Shi wanda ya wallafa waɗannan littattafai, Dr. Jabir Mai Hula, domin ya zo ya tsaya a gaban waɗannan shugabanni da iyaye ya gabatar da jawabin godiya. Fadilatu Doktor, muna addu'a Allah ya baka tsawon kwana kai ta wannan aikin, ya ƙara ma shekaru, ko sun kusa su ƙare ya kamfato ya ƙara ma, dai shi yana da fawa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma mataimakin gwamna, mai alfarma sarkin musulmi, manya-manyan shugabanni, sanatoci, iyaye, malamai, yan uwana jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakina ba zai iya faɗin yadda zuciyata take cike da farin ciki ba, ba don kuɗi ba ba don kuɗi ba ɗai, domin na sha tsayuwa nan Allah ɗaya san iyaka a matsayin wanda aka gayyata in yi jawabi akan wani abu. Yau kuma duk wannan taron ya taru ne a sanadiyata. Wannan ya sami farin ciki da murna da jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda da iko ne da iyawa ta yi wannan aikin ya kammala. Sannan ina mai amfani da faɗar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, ya ce la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Duk wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. Domin in zayyano wasu mutane da suka yi iyakan ƙoƙarin su wajen ganin cewa wannan aikin ya kankama. Na farkon su shine mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, wanda tun ina karatu a UK a 2016, lokacin da Najeriya ta shiga halin kakanike yi na tattalin arziki, tun a wannan lokacin ya yi tallafi. In ba don da tallafin da ya yi ba ta gefen kuɗi da karatun bai kankama ba, ya tabbata cewa na gama karatu, domin kuɗin da aka bani yi karatu ba su isa ba. Haka da aka taso wannan littafin, mai girma gwamna da kai ne ba so ɗaya ba so biyu ba ya kira waya, ya yi text message domin ya tabbatar da abin ya tafi daidai. Wata ran ya kira ni da waya ina cikin sulhun aure, duk ga ɗan uwan mata da ɗan uwan miji da mata da miji. Sai ce to gwamna ne yake kira. Suka ce tashi, tashi, tashi sosai. Na je na gaya mai cewa sulhun aure nake, ya ce ka ce na shiga ciki don Allah a sulhunta. Ni zo na gaya musu, suka ji daɗi kuma aka sulhunta aure. Mai girma gwamna, ina godiya. Mai alfarma sarkin musulmi uba ne ga dukkan kowa, mutum ne wanda ko da yaushe nake fuskantar shi da matsalar al'umma da tauta kaina domin ba da shawara. Ko da ɗai bai taɓa hana min ganin shi ba, bai taɓa hana min tattaunawa da shi ba domin a kawo maslaha. Sarki amma kamar abokin kowa, yana tattaunawa da kai, yana baka dama ka yi musu musu mai amfani. In ya ce abu, nace Allah taimake ka, ina tsammanin ba haka ba ne, kaza ne, sai yana saurare na me dalili, kuma in faɗi, kuma ya aikata abin da muka ce. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara girma. Iyayena, mahaifina da ya haifan ga nan, shi ya yi ta ƙoƙari da ni tun da an ka haifan. Littafin ya buɗa, ya ce duk sunan da ya samu cikin littafin shi za a sami. Sai aka haɗo hadisin Jabir, sai ya ce sunan na Jabir. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maka da alkhairi, za mu ci gaba da yi ma addu'a. Iyayena, mai girma sanata Baba Alu da mai girma sanatan Gombe ta Tsakiya da mai girma sanata da mai girma honorable minister Baba Katuka, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Alaka ta da ku ta tuntun tuntuni ce, ƙofar ku bata taba zama rufe ba gare ni. Duk lokacin da ni zo ga wani neman shawara ko wani abu, gaba gaba kuke wajen ku tabbata kun bani shawara. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban tafiya, Allah ya saka ba da alkhairi. Ni takarda na aika cewa ga ta Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe, a aika musu su yi addu'a su sa albarka. Na gama tsare-tsaren komai jiya da la'asar, sai ga Sheikh Kabiru Gombe ya kira ni, ana na ana tsare-tsare, eh ana na ana yi. Na zata cewa zai yi to shugaba yana da uzuri da kaza da kaza, sai ce ga mun kawo Gusau tafiyar Malam Jabir. Ni ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan yana nuna shugabancin da kuke na Ahlus Sunna shugabanci ne nagartacce. Muna nan muna yi maka addu'a kuma muna baka goyon bayan mu ga yadda ya kamata insha Allah. Distinguished Senator Dan Baba Dambuwa, Distinguished Senator Lawal Anka, Bala Ibni na Allah da sauran duk waɗanda suka ba da gudunmuwa suka halarci wannan taron, ina muku godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Dr. Bashir Umar Ali, Dr. Abubakar Birnin Kudu, Professor Mansur Ibrahim, Baban Gwale, Dr. Abdulmutallib da duk malamai da suka zo daga kusa da nesa, ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Baba Jarma da saƙon da ya aiko da ƙoƙarin da ya yi, ina roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Uban marayu da masu rai kenan. Injiniya Nasiru Ɗan Tata, na san shi a matsayin mutum mai tawabu sosai, mai kankantar da kai, baya so a yabai, baya so komai, mai kankantar da kai. Ran da na fara ganin shi zamu haɗu, na so in tambaye shi ina ogan, ina mai gidan, ashe shine mai gidan, saboda yake da tawazu da kankantar da kai da yawan ibada. Allah ya saka ma da alkhairi. Ban taba sanin ka ba sai wajen addini, sai abubuwan addini. Zumuntan mu da alakan mu da kai zumunta ce ta addini. Yan kwamiti na, Alhaji Abdulrahman Musa Bashar da Baba Alhaji Musa Bashar, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya. Dama kuma alakan mu da ku alaka ce ta kud da kud, ta kuma tuntun tuntuni. Yan kwamiti na wanda suka yi ƙoƙari ƙarƙashin Malam Bello Birnin Kebbi suka kai da kawo don ganin nasarar wannan abin, ina roƙo Allah ya saka muku da alkhairi. Honorable Abdulsamad da Soke shine mutum na farko da ni fara kyanke samun wannan abin a jihar Sokoto. Na kira shi ne ce, "Honorable, ina son ganin ka." Yace, "Gani nan, tafi gida in same ka." Tun sannan bai taɓa rashin tahowa ba a yi mitin da shi, ya ba da shawara, ya ba da hikima. Da ni da 'yan kwamiti na babu abin da za mu ce sai Allah ya saka maka da alkhairi. Ba zan iya faɗin sunan kowa ba, but Allah ya san kowa. Ina yi muku godiya, ina roƙo Allah ya biya ku, ina roƙo Allah ya saka muku da alkhairi. Mai girma speaker, mai girma deputy governor, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode mallamai na, 'yan uwa na, ɗalibai na, 'yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir! Kai tsaye zan wuce in gayyato Farfeso Mansur Ibrahim Sokoto, wanda wakili ne na mai kaddamarwa, domin ya sanar da mu alƙaluman abinda bayan Allah suka tara domin wannan hidima mai albarka a wannan taro.